هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم بالآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddara wasu da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba. Shi kare mu, ya tsare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah ya taimake mu. Kamar da muka sani, muna tafsiri a cikin wannan littafi na tafsirin Nasiru Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya muna arzikin ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neme dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatunmu da ya gabata, muna suratul Baqara, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 72. Da izinin Allah Ta'ala a yau za mu tashi ta 73. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Muna cikin ƙisar mutanen Bani Isra'ila da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce su da yankan sanuwa, suka tsaya a tambaye-tambaye, a ƙarshe dai sun tabbatar da za su yankawa.
Shi na Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce su su ce wannan sano da suka yanka, ga aikin da za su aikatawa don bayyanar da wannan da ya kashe, wanda an kashe ba a san kowaye ba. Allah ya ce falan ma zabahu hasan da suka yanka ta, Allah ya ce qulna lahum idribuhu, ku bigi wannan muqatilin ƙasashe bi ba'daha, da sashen wannan wani ɓangare na wannan jikin sanuwar, ai bi udugu min ha, da wata gaba ta jikinta, in ma bi uduwul mu'ayyanin, ko kuma wata gaba ta ayyananna wadda Allah ka san ita da ita za a aiki da ita a buga, au ayyul udhuwi minha, ko kuma duk wani sashen jiki nata an ka ɗiba an ka bugai zai tashi. Walaysa fi ta'yinihi fa'ida, ayyana mana cewa gaba kaza na ba wata fa'ida. Abinda an makasudi dai a buge shi ya tashi don a samu labarin waye kasai. Fadarabuhu bi ba'd, suka bigi kuma wannan mataccen da wannan ɓangaren sanuwar. Fa haya Allah, sai ku Allah ya raya shi. Wa akhraja ma kanu yaktubuna, sai abin da suka ɓoye bayana. Fa habar bi qatilihi, ya faɗi ya ce wane kasan. Wa kana fi ihya'ihi, ya zama cikin rayar da wannan bawan Allah bayan mutuwa ta yi. Wa hum shahiduna, gaban su abin ya faru, ba labari aka ba su ba. Ma ya dullu ala ihya'illahi al-mauta, hida daga cikin abin da nuka nuna ƙarfin ikon Allah na rayar da matattu. Su sun shaida, sun gani lalle Allah zai tayar da duk wanda ya mutu, don gaban su ga gawa an bige ta da wani ɓangaren jikin sanuwa kuma ya tashi. Sun san ba bugun ya same riba, ko a buga ko ka a buga, Allah ya so tashi za a tashi. Allah ya ce mun yi wasu wannan la'allakum ta'qilun, don ku zama masu hankali kuma masu lura. Fatajaruku wa azu amma ya daurokun ga dukkan abin da ka cuta muku. Amma wannan abin da aka wa Bani Isra'il na dasa musu wannan aya a gabansu, sun bigi matacce kuma ya tashi ya ba da labari, ya yi magana yadda ake fahimta ta yi, bai zama wa'azi da darasi ga Bani Isra'ila ba. Sai Allah ya ce:
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara bayyana mana Bani Isra'ila nisantan su ga shari'a, ba su ba a tsammanin shari'a don kangara, kowa bai kai su kangara ba. Allah ya ce dukkan wannan darussa da muka wa Bani Isra'ila daban-daban, sun maƙasar ƙulubukum, sai zukatanku suka ƙiƙashe, suka bushe, ishtaddad wa galadat, ta yi ƙarhi, ta yi kaurara. Walam tu'athir fiha mau'izatun, wa'azi baya tasiri gare ta. Duk abin da za a gayawa wanda annabin Allah ya faɗa ma saƙon Allah gaba ne aka saukar da wahayi, wanda an ka muce gaba ne, wanda aka yi abuwa gabansa, wanda annabi Musa ya tashi halakawa aka bigi ruwa, ruwa suka kece ya tsallaka, wanda ya ji kishirwa aka bugi kankara ta fashe da ruwa, ga su nan da yawa. Duka wannan bai sashi wa'azi bi kana tsammanin wa kai mai wa'azi ya gane. Suka ƙeƙashe min ba'da zalika, bayan dukkan wa'annan abubuwan da an kai muku, min ba'da ma an amallahu alaikum bi ni'min azima, bayan abin da Allah ya ni'imta muku na ni'ima mai girma, wa arakum ayati, kuma Allah ya gwada muku ayoyi na ƙarfin ikonsa da yawa, amma duk ba su tasiri ba. Walam yakun yanbaghi an taqasu qulubukum, bai kamata a ce zukatanku sun ci nace da wannan ƙaiƙashewa ba. Li'anna ma shahadtum, don abin da kun kashe daita a gaban ku ya faru, mimma yujibu riqatul qalbi wa inqiyadihi, yana daga cikin abin da ka wajabta ma zuciya ta zama mai laushi kuma ta jaye ga umarnin Allah. In kana jin mamakin abin da aka cewa Allah zai iya yi, to ku komi gaban ku an yi wanda ka gada muku cewa lalle Allah na iya komi, amma ina summa wasafa qaswataha, sannan Allah ya bayyana mana kekashewa wannan zuciyar tasu bi annaha, cewa kal hijara, zuciyarsu kaci duci, Allati hiya ashaddul qaswa min al-hadidi, wanda shi dutse ya hi ƙarhe ƙarhi ƙeƙashewa. Li'anna al-hadida, don baƙin ƙarhe, war risas da darma, idza uzibat fi nari zaba, in an ka narka shi cikin wuta narkewa haka, in ƙarhe ya sha wasa ta sai narke, in ba a san shi narke kuma sai shi laushi a buga shi motsa, in faɗi aka san shi yayi, in mi aka san shi shi haka kuma kankara sai ta koma ruwa, abin nan darma sai ta koma ruwa. Bi khilafil ahjari, sabanin dutse shi ba a narka shi. Wa qawluhu, Allah ce au ashaddul qasawa, kai ma sai dutse kekashewa. Innaha la taqsiru fi qaswatil ahjar, kai bata kaita ba ga kekashewa irin kekashewa dutse ta ma hinan. Walaysat au bi ma'ana, wannan ba ma'ana auna ba, ai bal a'a kai sun ma hinan kekashewa da dutse. Sun ma zakara fadilatul ahjar ala qulubihim, sannan Allah ya bayyana mana falalar bambancin dutse da ya shi taushi akan zukatansu. Dan me? Faqala, sai Allah ce wa inna minal hijarati, dan cikin duwatsuna ana samun lamma ya tafajjaru minhu anhar, ka iske duci ruwa na gangara a ciki ne, su fito a cikin suna gudana har su yi tasiri, su yi gebe, su yi kwararo a cikin dutsen. Yau da gobe har dutse ya kwakware. Wa inna min halan ma ya shaqaqu, kuma cikin dutse akwai wanda ka kecewa cikin jiki ne ruwa ka fitowa. Fa ya kharuju minhu ma, ruwa na fitowa daga cikin jikin dutse, sun keta shi, sun tsaga shi, sun hito. Wa inna minha, kuma daga cikin dutse, lamma ya habidu min khashyatillah, akwai dutsen da kan ribdewa ya wace dan tsoron Allah. Wa hadhihi al-umuri faddalat qulubukum, waɗanga al'amura da dutse kai ya nuna cewa sun yi zuciyar ku taushi. Summa tawa'adahum Allah ta'ala, sannan Allah ya musu alƙawali ashaddul wa'id, mafi mugun kalkace. Fa qala, sai Allah ce to ku sani Yahudawa, duk tsiyar da kuke aikatawa da ta jiya da ta yau da karama da babba, wa mallahu bi gafili amma ta'malun, Allah bai rabkanu ba ga abin da kuke aikatawa ba, yana sanar da kame kun kai. Bal huwa alimun biha, Allah sana yake da duk aikin da kuka aikata, hafizun, kuma ya tsare lisa giriha wa kabiriha, ya tsare karamar, ya tsare manyan. Fasai jazikum ala zalika, kuma sai ya yi muku sakayya ga waɗannan ayyukan da kuka aikata, kowane irin aiki da kuka yi, atammal jaza'i wa awfahu, zai yi muku cikakken sakamako kuma kammalalle, babu nakasin kami, sai an biya ku da aikin ku. Allah ka shirya da mu. Wa alam, malla ce ka sani, anna kathira min al-mufassirin, zai yawa masu tafsiri, rahimahumullah, rahimahumullah, Allah shi musu rahama, kada katharu min hasul tafasirihim min al-qasas bani Isra'il, sun cika tafsirayyansu da kissoshin bani Isra'il. Za ka samu tafsiri yana son ya kiyaye mu, akwai tafsiran da muka umfani da su, musamman tafsiran mu nan ga Allah shi gafarta ma tafsirin Sawi, mafi yawa malaman mu na zaure suna amfani da shi. Yana da kissasu abin kissoshi na Isra'iliyat wa'anda ba su da asali, ba su da tushe, ba magana annabi ta ba, magana Isra'ila ta ba, kuma a sa su cikin tafsiri a fasar Qur'ani da suwa. Sai in su zo ga irin waɗannan manganu sai su ɗora kawo wasu kissoshi na banin Isra'il su saka a ciki. To ya ce wasu mutafsirai sun cika littattafansu da waɗannan fasarori na kissoshin banin Isra'ila. Wa nazzalu alaiha al-ayatul qur'aniyya, suna saukar da su ga ayoyin Allah na Qur'ani. Wa ja'aluha tafsiran likitabillahi, suna fassara saka wa'annan kisoshi don fassara littafin Allah. Muhtajjina bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, suna ga hujja da cewa ai annabi ya ce haddathu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labari ga bani Isra'ila babu laihi. To babu laihi ka karanta ƙasar bani Isra'ila inda ata ta tatsuniya kai watsi da ita, inda ata gaskiya ka gasganta, amma ba ka saka ta tare da Qur'ani ba. Wallazi ara annahu, wanda naka gani cewa wa in jaza naqal ahadithim ala wajhin, inda ya halitta a cira ta wata magana ga wata huska, takunu munfaradatin ghairil maqarunatin, a cira ta wannan bayanin nasu shi kadai, a yi bayani ne amma banda a gama shi da Qur'ani. Wala manazartu ala kitabillahi, kada a hada shi da Qur'anin Allah, amma sai shine fasara Qur'anin Allah. Wa innahu la yajuzu ja'alha tafsiru likitabillahi qat'an, bai halitta saka kissoshi na Isra'iliyat a wajen tafsirin Qur'anin Allah kai tsaye. Islam Tasihu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan waɗannan maganganun nasu ba su ganta ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika, kuma wannan, anna martabataha, matsayin waɗannan maganganu nasu, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya ce: la tasaddaqu ahlul kitabi wa la takadhibuha. Kar ku gasganta ahlul kitabi, ka ƙaryata su. In sun kawo wata kissa suka ce a cikin Attaura take, kar ku ce ƙarya ce, kar ku ce gaskiya ne, don ana iya samu su kawo ta gaskiyar, to amma ƙarya ta yawa. Don shi ne ku bar musu kayan su, kar ku gasganta su, kar ku kuma gaskata su. Wa idza kana martabatuha, idan ko ya zama matsayin kissar Bani Isra'ila an takuna mashkukan fiha, abin shakka ta kenan, babu tabbacin yaqinin tana da gaskiya. Wa kana min al ma'lum al madrur bid darura, shina daga cikin abin da mun ka sani a larurance min addini islami, ga addinin musulunci, annal qur'ani yajibu al iman bihi, shi kai imani wa qur'ani wajibi na imani da shi. Da kan ji an ce magana ta zo da qur'ani, to ba ka tsaya shakku gare ta. To an fasara ma qur'ani da kisar Bani Isra'ila ta shakka kuma ta ƙarya, kai ɗauka haka duk qur'ani aka faɗa maka. Wa qada'an bi alfazihi wa ma'anihi, kuma yanke qur'ani kai imani da shi lafuzza ne da ma'anoninsa, ba wanda zaka togewa. Fala yajuzu an taj'ala tilkal qisasu, bai halatta a saka wa'annan kissoshi munqulatan bin ruwayatul majhula, waɗanda an ka cirato ga ruwayoyi na jahilta, ba a san kowa kawo su ba, allati yaqlibu ala dhanni kadhibha, wanda mafi rinjaye zato ƙarya ne, aw kadhaba aktsaraha, ko kuma mafi yawan kisoshin Bani Isra'ila na ƙarya ne, a saka su ma'ani likitabillahi, su zama ma'anar Qur'anin Allah ta'ala, muqta'an, kai tsaye bi hadisuwa. Wala yastaribu bi hadha ahadun, babu ko kwanto ga wannan ai tsaya ha wani hibada wani shakku a tsaya aiki da shiya ko a saurari tafsiri ne ko ya saka hai Qur'ani, wannan ba a tsaya na ai shakku akan haka ba. Walakin bi sabil gafalati an haza, sai dai abin da yasa su wa'annan malamai daga saka wa'annan rabkana ga irin waɗannan sanin aibin da ke ciki. To wani ma ɗan bid'a ne, bid'ar da ya ƙirƙiro ta ma kissa Bani Isra'ila sharri, ya saka ta ga Qur'ani, ko kuma kissar tana ba shi damar saka wasu ra'ayuka da an na sharri da na bid'a da na wasu abin da zai saba ma Allah da ba da kafa a yi wata barna, sai ya saka su. In ya kawo wannan kissa tana ba shi damar ya saka su, amma in ya cire su to bai da wurin cewa. Hasala ma hasala, sai abin da ka faruwa ya faru. Wallahu muwaffiqun, Allah ya datar da mu ga sawaba. Allah ya ce:
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake ba mu labari daga wannan al'umma ga baki ɗaya mai zato ko tuhumma wai awa Bani Isra'ila a lallaba ai zai gane, bai da rabon ganewa don bai san ganewar. Kuma ya gaya mana lallan rashewar ganewarsa, rashin gane addinin Allah, akwai jahilci cikin addininsu. Waɗanda ko a masanansu suna saba ma Allah na da gangan aka ɓata su, ko jahilai na biya su ɗorihe. Da haka yaushe za a dawowa? Malamin ya bar gaskiya, shi ko mabiya ne, shi ko ido da yake biya ta duk abin da ya gani ga wasu malamai sun aikata shi a hujja ta, babu nassi, babu Qur'ani. Sai Allah ya ce: afa tadma'una, ya ku masu imani, kuna tsammani, haza qadaw li dama'il mu'minina, wannan yankewa na ga tsammanin masu imani, min imani ahli kitabi, na zaton imani ahli kitabi su imani. Ai fala ta dama'u, kada ku yi zato fi imanihim, ga imaninsu, wa akhlaqihim, dan ɗabi'unsu, la taqtadil dam'ul fihim, ɗabi'un Yahudawa ba su hukunta tsammanin suna imani, don abin da ka faruwa duk gare su ya faru na nuna cewa babu zaton alama su gara. Fa innahum kanu yahrifuna kalaman lahi, daga cikin aibin Bani Isra'ila juya ma'anar haruf abin da magana Allah, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce ta, wa alamu, sun gano ta. Allah ya faɗi nassi yi sun gane yadda Allah ka nuhi, amma a juya ma'anar dan biyan buƙatarsu, don an ka faɗi ma'anar daidai to ba za ta ba da girdin da aka buƙata ba. Bani Isra'ila, Yahudawa na jiya da na yau suna da wannan.
Ko musulmi mu kana da waɗanda suka sun san ma'anar Qur'ani ya taka tsakanin da ta garaya, amma idan za a yi wannan sai a yi randa bawul da garan bawul, a yi kwaskwarima, a ɗoki aya Qur'ani ga yadda an ma'anta don guri ne ya cika. Dan in bai wannan kwaskwarima ba ya cika, ba guri ne bai cika. Fa yad'una lahul ma'anin ma arada Allahu, suna ɗora ma abin nan littafansu ma'anonin da Allah ba haka yake nuhi ba. Liyuhmun nasa annaha min indillahi, don sabu ne wahami cewa magana suke faɗi daga Allah ne, tunda sun karanta su kaji sun fasara, amma alhali wurin fasarar ba magana Allah suka fasara daidai ba, sun ba ta ma'ana daban. Wa ma hiya min indillahi, alhali maganar ba kayan Allah bane, ba maganar Allah bace. Wa in kana halahum, in ko ya zan wannan ita ce ɗabi'ar su fi kitabin a gama littafin suka yi da shi nasu, allazina yarawnahu sharafun, wanda suka ganin wannan littafin shine ɗaukar su, wa dinihim ko shine addinin su, amma sukan fassara shi da ma'ana ta mummuna, yasudduna, don su kange mutane bihi da wannan fassara tasu, su kange nasu mutane an sabilillahi, daga tafarkin Allah. Waɗanga mutane, fa kaifa yurji minhum imana lakum, ta yaya za ku tsammanin waɗanga su imani kuwa, wanda ka ɗauke ƙur'anin Ƙur'ani da gangan ya ba ta mummunar ma'ana don biyan buƙata kai ne? Wa hazihi min ab'ad al-ashiya, wanga shi na cikin mafi nisan al'amarin da aka ɗamma ba a tsammanin su gane. Summa zakara halal munafiqin, sannan Allah ya ambata mana halayen munafiqan ahlul kitab, ahlul kitab, ahlul kitabi. Fa qala, Allah ta'ala ya ce:
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana cikin Bani Isra'ila, su waɗanda munafikansu sun ga masu imani suna gaya musu lalle abin gana ku shi a gaskiya, a cikin littafin ma akwai kaza, a cikin littafin nan ma akwai kaza, wanda ya daidai da abin da ke cikin Qur'ani mai gaskanta cewa Qur'ani shiriyar Allah ta Annabi Muhammad manzon Allah ne. Su kuma waɗanda akan gararu masu ilimin su faɗa suke musu, me yasa kuna gaya wa musulmi abin da ke cikin littafin ku? In kun ka faɗi wannan zai su zama ku hujja gobe inda Allah cewa ai kun sani kun haƙi aiki kaya kenan, sun tabbata maka su akan batattu ne. Allah ya ƙarin da muwa. Haka akwai komo a yanzu cikin musulunci akwai littafin sirri. Duk yadda ka so wasu littafai a sai su masu, in dai ba ta bayan haƙi ka sai su ba, ba a sai su masu. Littafan da an kai dan ɗariƙunsu kawai ta wannan ɗariƙa ba a sai su masu, in dai an sani. Mafi yawa ma suna sai da abin suna wasu wasu daga shehewa na aka ma wani raba ɗaliban shi. In dai ka same kasuwa ko ka same ga wani ko tsohon wani mishi ne. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ta'ala ya ce wa'annan suna cewa atuhaddithunahu wa idza laqul ladzina amanu, in suka haɗu masu imani su munafiqan, qalu, su ce amanna, su bayyana da masu imani na, wa azharu, su bayyana lahum cewa su iman suna da imani, qaulan bil lisanihim, amma su faɗa ne ga halshe, ma laysa fi qulubihim, ba haka ne a cikin zukatansu ba. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, idan suka koma inda ƴan uwansu junansu duk suna Yahudawa, walam yakun indahum ahadun min ghairi ahli dinihim, yasan inda ba wani ma'abuci addini wanda ba su ba, su kaɗai ne. Qala ba'dhum li ba'din, sashi na gaya ma ƴan uwa su ne musu tsawa, atuhaddithunahum, yanzu kuna gaya musulmi labarin abin da ke cikin littafin ku, bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya buɗa muku ya baku na ilimi. Atazharuna lahum imana, kuna gaya musu cewa kuna da imani. Wa tukhbirunahum, kuna gaya musu annakum mithluhum, cewa da ku da su duk guda ne, ai littafin ku da su guda ne, kuma abin da Allah ya ce shine kuke da shiya. Fa yakuna zalika hujjatun lahum inda alaikum, ai wannan zai zama hujja gare ku inda a wajen Allah.
Sai Allah ya ce wa yaqulu sace innahum qad aqarru bi anna min ma nahanu alaihi alhaq. Kenan Yahudawa sun kamar sun furta na cewa abin da muke gare mu musulmi shi a gaskiya, wa ma hum alaihi albatilu, abin suke akai ne barna ne. Wa yahtajuna alaikum bidhalika inda rabbikum, zuwa kuna gaya musu wannan suna ga hujja da ku wajen Allah, su ce ga ai kuma da kanku kun gaya mana cewa a duniya a littafin ku akwai kaza, me yasa ba ku imani ba? A littafin ku akwai kaza, me yasa ba ku gaskanta ba? Afala ta'qilun, me yasa ba ku da hankali da ku gaya musulmi maganganun ku? Afala yakunu lakum aqal, ay me yasa hankalinku bai zama wa gare ku? Fatarakuna, ku bar ma hu hujjatun, abin da zai zama hujja alaikum gare ku. Haza yaquluhu ba'dhum li ba'din, wannan suna faɗan magana da sashe su da juna ne. Sai Allah ya ce:
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya masu Yahudawa halan sun jahilci Allah. Allah sai an gaya mai labarin abin da akwai za su sanin aka ce mai ya san abin da ake shi. Sai Allah ce awala ya alamuna, wannan gayyar shin ba su sani ba annallaha, cewa Allah ya alamu ma yusirruna, abin da suka ɓoye sanin yake ga Allah, wa ma yu'linuna, abin da suka bayyana a sanin yake ga Allah, ba abin da ɓoyi gare. Fahum in asarru ma yaqtadunahu, in sun ɓoye abin da suka kudurta shi fi ma bainahum tsakaninsu, wa za'amu, suna ne cewa annahum min israrihim, ai sirrin suna bai kamata suna sa yan uwa makiya su sani ba. Fala yatraqu alaihim hujjatun lil mu'minin, kada ya zama hujja ta samu ga masu imani da aka bar gaya musu. Wa inna hadha galadun minhum, ai wanga wannan wani kuskure ne, wa jahalul kabir, kuma wani jahilci na babba. Don ko fa inna Allah ya alamu sirrahum, Allah ya san asirin su duk gaba ɗai, wa alanihim, ya san abin da abayanan su. Fa yazharu li ibadihi ma hum alaihim, kuma Allah zai bayyana ma bayu ne na gari Yahudawa batattu ne da gangan suka bace ma Allah. Sai Allah ya ce:
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah ta'ala yake gaba na musulmi jama'ar Bani Isra'ila firka biyu ce. Waɗansu su takwalle ne, jahilai ne, ba ilimi, illa kawai siffata ta ilimi, ko an karanta littafi ba a san ma'ana te ba. Ga littafi ga baki ana ya faɗa, amma sirrin ma'anar littafi ba san shi ba. Su ko malaman da adda ilimi daga cikinsu, su ko ba gaskiya suka bi ba, zato na da kirdado. To ana bauta ma Allah da zato a bar shari'a? Allah ya ce wa minhum, ai min ahli kitabi, ai cikin jama'a ahli kitabi ummiyun, akwai jahilai awam ga magari, ba su san komai ba. Walaisu min ahli ilmi, ba su da ilimi. La ya'lamuna alkitaba, ba su san komai na littafin Allah ba, illa amani, sai kirkire kirkiren ƙarya. Laysa lahum hadha min kitabillahi, ba su da komai na sanin littafin Allah illa tilawatu faqat, sai karatun Qur'ani kawai. Kamar ka iske mu cikin musulmi ne gardi, aya ko nawa ta cikin Qur'ani ya santa, ya san komi an kwamsa aya nawa na Qur'ani, ya san komi ne, amma abin da an ka cutai an dambala sai bai san ma'anar Qur'ani ba. Don haka har da Qur'ani ɗaya yake yi, bai tunanin nazarin ayoyin Qur'anin Allah. Don haka sai jahilci sanin muradi da sanin abin nan Qur'anin Allah. Ga karatun Qur'ani ka amma bai san ayoyin Qur'ani ba. Shi na daga cikin batar da wannan Maitatsine, Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa da azaba, ya ja musulmi da yawa a wancan lokaci, ya ja mutane suka ya ba su wai Qur'ani kawai, alqur'aniyun, wasu har da ɗaya ta aka yi, amma ba su san menene a cikin Qur'anin ba. Laysa lahum hadh min kitabillahi, ba su da wani rabo ga littafin Allah illa tilawata faqat, sai karatun Qur'ani kawai. Allah shi kara mu kashi haɗu gare mu yau. Da yawan mu muna ƙwazo da himma da ƙoƙari yara mu harci Qur'ani, amma ba mu ƙoƙari yara mu san ma'anar Qur'ani. Ka san hizo 5 kai ko biyu ka sani, ka riƙe ga kanka, kana bauta ma Allah har ƙara yau kuma ka shiga aljanna.
Bisa ga san Qur'ani haddace, amma baka san ma'ana ta komi ba. Ba ina son ka a haddace Qur'ani ba, a haddatai. Babu mallami tsayayye riƙaƙƙe kamar wanda ya haddace Qur'ani kuma ya san ma'anar Qur'ani. Idan yanzu ka san Qur'anin, ka iya komi nashi, amma ba ka haddace shi ba, yadda aka ka wargi da wanda wancan ka jawo aya da ya kaso da sauƙi, wanga baka yawa. Don haka haddar in ta haɗu da sani, to sai ta ƙara ƙarhi bisa ƙarhi, sai ka zan kwangiri babban ƙarhi. Amma in ka haddace kawai ba ma'anar Ƙur'ani, to bai hita da kai daga kahirci. Shi ko in ga ilimi kawai, shi ko baka da harda, kai ko baka zama cikakken malami yadda ya kamata ka wa Ƙur'ani hidima. Allah ta'ala ya samu gane. To ba kenan mahita a haɗe duka. Walaysa indahum khabarun bima inda al-awwalina, ba su da wani sani ga abin da an na gaban su. Alladhina ya'lamuna haqqal ma'rifati halihim, wa'anda suka san haƙiƙanin ma'arifar halin su. Wa haula inna ma ma'ahum zannun, su ko waɗanga su zato ne a gare su. Wa taqalidu li ahli al-ilm, suna ritayana ga masanansu, minhum nasu ba daga ilimi ba. Fa zakara fi hadhihi al-aya, sai Allah ya ba da cikin wannan aya ulama'ahum malamansu, wa awamuhum da majahilansu, wa munafiqihim da munafiqansu, wa man lam yunafiq min, da wanda ma bai da munafici. Fal ulama minhum mutamassikuna bima hum alaihi min ad-dalala, su malamai suna riƙe da abin da bata akai ne. Wal awam, su ko jahilai, ya ce dan an shata an je wa Bahaushe, la basiratu indahum, ba wata basira akun su, wala mada'um lahum fil da'ifatayn. Kada kai tsammanin shari'a ga waɗanga ɓangare guda biyu, da waɗanga da suka sani ba aiki suna biyar zato, da waɗanda ka biyar malamai ido rihe, kuma mallaman ga akan shirya suke ba, babu wanda akan shirya. Allah shi kare mu kowace. Allah ya ce:
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari dukkan waɗanda ke fassara littafin Allah da ra'ayin kansu suna cikin hushin Allah da azabar Allah. Dukkan masu bautar Allah bisa ga ƙiran ƙarya, babu hujja daga Allah, su ce kayan Allah ne, suna cikin azabar Allah da hushin Allah. Mafita, ka bauta ma Allah da abin da Allah ya ce, kuma ka bauta ma Allah bisa ga sunan manzon Allah. Allah ka samu cikin su. Allah ya ce: fawailul lil ladina, tabbana ya tabbata, tawa'ada ta'ala, Allah ta'ala ya yi alƙawali, muharrifina likitabihi, masu juya da littahi ne, alladhina yaquluna litahrifin, wa'anda ka faɗa ga juya suka yi, wa ma yaktubuna haza min indillahi, su ce abin ga da mun ka rubuta daga Allah ne, kuma ƙarya ce. Wa haza fi izharul batil, wannan da cikin su akwai bayanan barna, wa katamul haqi, da ɓoye gaskiya. Ka rubuta ra'ayinka, ka yi kwashe kwashenka, wani ɗaya ka yi mahalki ka ce kuma san ga mahalki ka ce Allah na baka mahalkin ga. Allah ya kammala addini tun ran da Allah ya ce ma annabinsa: al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ƙara komai, ya gaya mana komai tun lokacin da Allah ya saukar da wannan aya. Annabi cikin gayyar jama'a ya ce masa habbai: ku shaidi cewa na ida saƙon da Allah ya bani. Sahabbai suka ce sun shaida. Addini ya kammala, ya ruhu daga ran nan. Kwataho daga baya, ko yau gobe annabi ya rasu, ka to da wani abu ka ce gashi Allah ya ce, wallahi ƙarya ta haka. Muna riƙon addini da hujja, muna addinin Allah da yaƙini, maganar da Allah ya faɗi, annabi ya faɗi. Amma kai da an ka zo an kwashe kwashe ɗaya, an ka ce kayan Allah ne, wani ɗaya mahalki ya ce: alaikum bi hadha, ku riƙi wanga ɗai, kwatte kwan riƙe shi janna, dan aljanna na kawai, tun da aljanna kayan rabon ƙosai na. Wa inna ma fa'alu dhalika ma ilmin, sun aikata wannan suna sane, Da abin da suka faɗi ƙarya na, me yasa suka wannan ƙarya? La yashtaru bihi samanan qalila, dan su biɗi tahin duniya ɗan abu ɗan kaɗan. Ɗan abin da za su biɗa na duniya shi yasa suke waɗannan abu su ce kayan Allah ne. Dan in ba su ce muku kayan Allah na ba ku biye su, in sun ka ce namu na ba ka bi ke jahili. Wa duniya kullaha min awwaliha ila akhiriha, mallan ya ce duniya dukkaninta tun farkonta har ƙarshen ta, samanin qalil, taska ta ya kaɗan kai ka ɗauki duniya wani abin ƙwarai. Faja'alu batilahum, suka saka wannan barnar da suka talla shirkan, ita ce kayan haƙonsu, yasdaduna bihi ma fi aidin nasi, suna farauta abin da aga hannun mutane da wannan abin da suka tarka suka haƙa. In ba wannan ba suka su gaya muku haka ba, ba su sabu abin suka buƙata gare ku. In kun ka tsaya suna haɗa muku nassin Qur'ani da sunnan manzon Allah, za ka wace. Fa zalamuhum, suka zalunci waɗannan bayan Allah min waje ta fuska guda biyu. Min jihar talbisu dinihim alaihim, sun zalunce su ta cuɗanya musu addinin su akan su. Ga addinin da Allah ya ba manzon Allah, suka cuɗanya shi da ƙarya da son rai, suka ruhe sunan manzon Allah, suka ɗora bid'a, suka ce duk kayan Allah na duka riƙa, ko ne kai aljanna kai. Wai sai wani ka ce maka ai da dariƙar qadiriyya da niyya duk kayan manzon Allah na. Yaushe kayan manzon Allah ka yana cikin Qur'ani, yana cikin Buhari da Muslim, shi na cikin sunnonin manzon Allah, shi a kayan manzon Allah. Amma kayan da duk ba wanda su ba, wallahi kayan shi na. Allah ya raba mu da ku kayan shi ɗan. Wa min jihati ahz amwalihim, kuma suka ci amana su, suka yaudare su ta ɓangaren an shi dukiyar su bige da haƙin, ba hujja ba dalili. Iyaka dai a aza ka alaikum bi hadha, kama wannan, in kun wa mallan hidima kuna da aljanna, in kun ka taimaki mallan kuna da aljanna, in kun ka sha ruwan mallan kuna da aljanna, in kun ka wa mallan hidima kuna da aljanna. In mallan ya kalle ka ma har aljanna yana ya baka, in ka sa mallan kuma wata kai. Bal bi abdal abadil, sun bauta ma Allah, sun aza mutane mafi munin barna. Wa zalika a'zamu, wannan cutar da wannan zaluncin ya yi girma mai mani ya khuzuha gasban wa sadaqa. Wallahi gwamma su da wanda ya saci dukiyarka da wanda ya makwace. Dan wanda ya makwace iyaka hashi ma dukiya, bai ƙwace ma imani ba. Amma wanda ya dora ka ga wata hanya da ba ta manzon Allah ba, ya ansha dukiyarka kuma ya ansha imaninka. Hasara ta yi biyu. Barnarsu ta ta barayi, barnarsu ta ta yan hashi. Wali hadha tawa'adahum bi hadaini amrayni, dalilin wannan na sai Allah ya musu alƙawali da al'amura guda biyu. Fa qala, sai Allah ce wailul lahum, bana ya tabbata ga waɗannan mutane, mimma katabat aidihim, dan abin da hannunsu ya rubuta na tsarfa, min tahribil wal batili, na canza ma'anar Qur'anin Allah da barnace barnace suka talla. Wa wailul lahum mimma yaksubun, kuma bana ya tabbata gare su da abin suka tsirfa na bai da min al amwal, na dukiya. Wa wailun, mallaci ita kalmar wailun shaddatul azab, tsananin azaba aka ce hasatul hasara. Wa fi damniha wa'idun shadid, a dunkule a cikin wannan magana kyace ne na azaba mai tsanani, Allah shi kare mu. Qala shaykhul islam, shaykhul islam ya ambata lama zakar hadhihi ayat, sannan ambaci wannan ayoyi min qauli, tun daga inda Allah ya ce afata da mauna har zuwa ƙarshen wa'annan aya ta ƙarshe da muka karanta a yanzu, ya kasibuna, ya ce fa inna Allah ta'ala zaman ladhina yuharifuna al-kalama, Allah yana zargin masu canza magana Allah an mawdu'ihi ga da Allah mawadhihi ga inda Allah ajita. Wa huwa mutanawilin liman hamala alkitaba wal sunna, wannan ya shahi wanda ya ɗauki Qur'anin Allah da sunnan manzon Allah ala ma asalahu min albid'i wal batili, sabanin abin da asalinta na bid'a da barna, ya gyara bid'a da Qur'anin Allah, ya gyara sunna, ya gyara bid'a da sunnan ma'aikin Allah. A kwanuka na matuɓa karatu na ce mai Jawahirul Ma'ani da ya kawo azkar ciki ne, ya kawo kalmar la ilaha illallah mata tawili ya a ƙarga, ya ce in ka ce la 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 ka yi zikirin Allah, in ka ce lahu lahu ka yi zikirin Allah, in ka ce la la ka yi zikirin Allah, ala ala ka yi zikirin Allah, la la ka yi zikirin Allah. Ya kawo uka sun goma sha. A ƙarshe ne duka da ya kai ƙarshe ce innamal a'malu binniyat. Kaga ka hadisin manzo Allah da ya kare barna ta da shirka ta yi. Sai jahili shi kwashi wannan kaya shi tsaye ce maka ai to a cewa innamal a'malu binniyat, amma ga ibada da Allah ya ba manzon Allah, ba da kayan da wani ƙato ya baka ba.
Gaskiya.
Allah ta'ala ya sa mu gane. Shehu Islam ya ce ya zargi 'yan bid'a da wannan abinan ya shahi dukkan waɗanda ka ɗauka Ƙur'anin Allah su fasara shi akan ba saɓanin asalin da Allah ya saukar ba na bid'a da barna. Wa zamma alladhina la ya'lamuna alkitaba, kuma Allah ya zargi waɗanda ba su san littafin Allah ba illa amanin, sai kirdado da zato. Wa huwa mutanawil liman taraka sirrin tadabbur alquran, wannan ya shahi wanda ya bar tsayawa shi tadabburin Qur'ani, ya san ma'anar Qur'ani. Walam ya'lam illa mujarrad tilawa, bai san komai ba sai karatun Qur'ani kawai, hurufihin harfansa, yana karanta ma Qur'ani duka. Wai wani alarama naka ba sallah, ku yi hankali alaramomi, ya ba da sallah magariba da an ka kai da an ka da ya raka abi sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Saboda ta ya ta aka ƙasar akai an ga ce subhanallah, ce ai ƙasar mukai. Kaga Qur'ani ɗaya sani, bai san bai ta karatu ba. Kaga alarama zai kada mutane cikin bata. Alaramomi a ta a karanci Qur'ani, kuma a tsaya a karanci ma'anar Qur'ani, a san littafin Allah. Allah ta'ala ya samu gani. Wa mutanawilin kuma ya shahi liman kataba kitaban biyadihi, ga dukkan mai rubuta littafi daga hannunsa, mukhalifa li kitabillahi, abinda ya rubuta ya saba ma littafin Allah, li yanala bihi dunya, yayi wannan dai badar duniya da shiya, da mai wa'azi, da mai karatu, da mai rubutu, da kowa ka yi gardan da aka buƙata ga musulunci, ka fahimtar da mutane addinin Allah don Allah. Duk wanda bai yi don Allah ba, dan buɗe suna ko shahara ko buɗe asaka ko alhaji kai ka haji ko umra, ko kuma ka samu abin nan cimaka da wannan aikin da kake yi, wallahi kai hasara. Mutanen duniya ba su ƙara ma komai sai nadama, kuma lahira ka iske kayan ka da ka aikata can inda Allah. Innahu suna cewa wa qala sai kuma hadha, wannan abin min indillahi, daga Allah na. Misali an ya kula, misalin wanda ka cewa haza huwa shar'un wa dini, abin ga da mun ka faɗa ma shi a shari'a kuma shi addinin Allah. Wa haza ma'an kitabu wa sunna, su gaya ma tatsuniya da tsubarara, sai su gaya masu cewa kuma shi an ma'ana Qur'ani da sunna. Wa hadha manqul salaf wal aima, sai ce kuma wannan haka an ga ciro ga manya magabata. Shi ko wani ya jahilci magabata a musulunci, da an ce magabata haka aza cewa hawaye su dan hodo na cikin magabata, Allah haji kansu, magabata na gare mu. Amma a musulunci magabata sahabbai, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, duk wanda ba su ba ba magabaci na ba. Kuma duk wani mai fassarar da ya zo da ta ra'ayi, dan ƙungiyar kuna ko dan gidan kuna ko dan ɗariƙa kuna, can aka komawa gare su, yayi daidai da ra'ayinsu? In bai daidai da ra'ayinsu ba, to ba aiki magabata na ba, aje mai kaya ne, sababbin abu na, ba addini na, bai da wurin zama cikin addini. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Wa haza huwa al-usul dini, kuma su ce wanga shi asalin addini, alladhi yajibu itiqaduhu ala al-a'yan, wanda ya san wajibi na a kudurta shi ga kowane da kuma mutane. Wa kafiyatu, kuma shi ne abin da ya ishi kowa. Wa mutanawil lahum kataman ma indahu min alkitabi wa sunna, tare da abin da suka ɗauka suna boyan abin da a wajen suna na tahin Allah da sunan manzon Allah. Li Allah ya tajja bihi mukhalifatinhi, don kada aka hujja shi ga mai saba musu fil haqqi, akan gaskiya, allazi yaqulu, abin suka faɗa, kada ka hujja da su shi ma. Wa hadha umurun kathiran jiddan, ya ce waɗanga al'amura suna nan da yawa. Yau ta wuce har ɗari ku har da ku sunnonin da aka cewa da ɗan ƙungiyoyin da waye, sai ka ji ɗaya wai an ce daga national, a ce ka bar sunan manzon Allah daga ina? Daga national. National ɗin wa? Mu daga annabi muke hida kwata ka national. Duk national wallahi bata ta, amma tabbata ba annabi ba. Babu national ɗin da addade wala sai ta annabi. Duk national ɗin ta bar annabi wallahi ba shi national ta ba, wallahi halaka ta. To shugabanni sun kace azami, shugabanni daga annabi. In dai shugabanni suka bar annabi, mun bar su. Da izalar da wadda ba izala ba, sunnar da ba ɗaya, tun daga Gumi, mafi yawan galibin mu wasu ɗariƙa na da gargajiya fatakat suka yi cewa da an kai a zo a gyara a riƙe suna shekara, kowa riƙe addini, ya riƙe suna, ya riƙe ƙungiyoyi, ko ba shi na ba? A to in ƙungiya ta koma ɗariƙa, to kayan gidanku na sai ka kuma ka bar ɗariƙa ka koma sabon ɗariƙa. In an ka saukar da kai daga ɗariƙa, to a ajiye ka bisa ga sunna. Idan aka faɗi sunna sat, bid'a, Allah ya sa mu gane. To shi a addini kar ka tsaya kana wai mallan ya ce, mallan wani mallan, mallan annabi na Allah ya ce, annabi ya ce addini ba mallan.
Mallan in ya ce shi fassara ma magana Qur'ani ko magana aya Allah ko magana sunan manzon Allah, amma yan ra'ayin shi ya kauce ma sunna, to mallan ta inda zahina mu muna na ga sunan manzon Allah. Allah ya sa mu gane. Wa hadhihi al-umur kathiran jidda fi ahli al-ahwa'i jumlatan. Wannan al'amari da yawa yake ga ma'abuta san rai gabaki ɗaya, kan rawafid, kamar rawafidawa, wa tafsilan, kuma ɗaiɗaiku ya shahi kowa, har da ba 'yan shi'an ba, har ku sunna kuna nan da wasu abubuwa da suka san sa'a ma sunna kuna biyar ra'ayinku, tunda wai manya sun kaci. Misal kasirin min musnadina, kamar misalin wanda aka jinginawa ilal fuqaha, masana mazhaban matacci. To ga qazami mazhaban kutawa ta manzon Allah, mazhaban mutum Maliki ta manzon Allah. Don ita Malikiya kashi, kowace mazhaba kashi bita. Akwai mazhaban Maliki ta manzon Allah da ya ce fanzuru fi ra'ayi kulli ma khalafa alkitaba sunna fatarakuhu, kulli ma faqa kitaba sunna fakhuzuhu. Ku dibi ra'ayina, duk wanda ya sa abu Qur'ani da hadisi ku bar shi. To kaji mu yan Maliki muke wanga sunna wanga nan, mu yan Maliki na tsintsa, kai dan Maliki ke na reshe na kala kala. Allah ya sa mu gane. Lokaci yayi ko? Abinda muka sawaba, Ubangiji Allah ya ba mu lada akai. Kurakure Allah shi gafarta mana. Bukatun mu kana da manya Allah shi biya mana. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya yi mana jagoranci ga dukkan rayukan baki ɗaya. Allah ya gafarta mu magabatan mu, iyayen mu baki ɗaya. Mu da an rayu, Allah ya ba mu ikon yin aiki don su da ne mai dasa. Allah shi biya mana dukkanin bukatun mu. Ƴan uwan da ba su da lahiya na asibiti da na gida, Allah ka ba su lahiya, ka yaye musu damuwa. Mu da an cikin lahiya, Allah ka ba mu iko maka da'a da ita. Akwai kuma bayan Allah da za su tahiya.